Akwai mata masu cika alkawari, masu halacci, waɗanda ba sa yi wa mazansu butulci. Haka nan akwai mata da ba sa yi wa mazansu butulci, akwai mazan da ba sa yi wa matansu butulci. Shi butulci ana gane shi ne idan an samu canjin rayuwa. Canjin rayuwa ta iya ta canjin sama ko canjin ƙasa. In an yi canjin sama ga miji, to a nan ne ake jarabtarsa shi kuma. Ita kuma mata an yi canjin ƙasa ana ake jarabtarta. Me misali, kana da kuɗi, kana da arziki, kana da wadata, ka je ka auro mace, ka kashe kuɗin, ka kashe wadatar, ta yi wa ma ruwan kuɗin ne sa aka ce ana son ka. Sai da ka zo ana zaman cin daɗi, ga manyan gidaje, ga manyan motoci, ga kaya na alfarma, ga set set na kaza, set set na kaza, sai Allah ya kawo jarabawa, duk waɗannan kayan suka ƙare. Ka dawo talaka. Wannan mata an jarabce ta. Da ta auri mai kuɗi ne, ta auri mai wadata, ta saba sa manyan kaya, ta shiga manyan motoci, ta saba gida a cikin manyan ɗakuna masu AC, ba a kashe inji awa 24 ana cikin AC. Ga firji cike da kaya, ga sto cike da kaji da kayan ci da kayan sha na zamani, a tafi London, a tafi Turai, a tafi Umara, a tafi Haji, a sa gwalagwalai. Sai aka Allah ya kawo jarabawa a hankali a hankali, waɗannan abubuwan suna ƙarewa, suna ƙarewa, suna ƙarewa, har aka zo wato ma aka faɗa gidan haya, ko kuma ma aka tsiyace gaba ɗaya, ko ma aka rasa yadda za a yi rayuwa. To a lokacin kaga ita wannan mata an jarabce ta domin a nuna ita kuma shin za ta zauna da kai a matsayin da mai wadata ne yanzu ka tsiyace, za ta zauna da kai ko ba ta zauna da kai ba, za ta yi haƙuri da kai ko ba ta yi haƙuri da kai ba, za ta gamsu ko ba za ta gamsu ba, ko za ta nemi canji ta ce ita gaskiya ba ta auri mutsiyaci ba, ko ba ta zauna cikin tsiya ba. Kuma an sha samun matan da suke nuna halasci a irin wannan hali, ta ce kaga mai gida, wallahi ni ko da ka zo min da arziki, ka zo min da wadata, ka zo min da samu, ka zo min da akwai, wallahi ba akwai ɗinka ko wadata ka ko samun ka ne sa na aure ka ba. Ni na aure ka ne saboda Allah. Tun yanzu Allah ya jarabce ka babu, kakka damu, mu ci gaba da rayuwa, Allah ta'ala ci gaba da taimaka mana. To wata mata za ta gaya ma, ko za ce gaskiya Alaji, ni fa dama ba matar wahala ba ce, ni dama mata arziki ce, ni dama gaskiya rarrafan tayil ce, wato birgimar kafet kuma wankan baho. Saboda haka ni gidanmu ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa, a AC muka girma, a cikin jaɗi muka girma, tunda Allah ya sa ka tsiyace ina ga a yi haƙuri, ka je ka nemi daidai da ka, nima in je in ƙara neman daidai da ni. Akwai wacce za ta yi ma haka, kuma an samu da yawa matan da suka juya mazan su baya, suka dinga kawo laifinsu suna faɗa don a raba su saboda sun ga sun tsiyace.